Idan ka ji an ce Suarez, me ke zuwa ranka? Cin ƙwallo ko kuma cizo? To ba ka yi kuskure ba, an san shi da duka biyu. Amma yanzu abu na uku ya taso, zargin sata jarrabawa. Eh, sata jarrabawa. A makon jiya ne ɗan wasan ya rubuta jarrabawansa na ƙwarewar harshen Italiyanci a wani shirin tafiyansa Juventus. Suarez yana buƙatar cin jarrabawan domin ya samu fasfot ɗin Italiya. Sai dai ana zargin ɗan wasan ya gyaro ta da wasu malamai a jami'ar Perugia, inda ake zargin sun bashi satar jarrabawa. Har ma an san sakamakon da zai samu kafin ya rubuta jarrabawa. Sai dai shahararren ɗan wasan ya musanta wannan zargin. Ana cikin haka ne polisawan Italiya suka fara bincike akan jami'ar, amma dai jami'ar ta musanta wannan zargin. Shi Suarez ɗan wasa ne mai yawan jawo cece-kuce. Jibayen da ya sa hannu ya make ƙwallo a kan layi wanda ya hana ƙasar Ghana zuwa wasan kusa da na ƙarshe a South Africa 2010. Sai dai ga magoya bayan Barcelona, gwarzo ne. Suarez ne ɗan wasa na uku da ya fi zuba ƙwallo a tarihin Barcelona. Kuma ya taɓa cin ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar zakaran Turai. Amma kash, ta tabbata cewa ɗan wasan zai bar Barcelona. Zai koma Atletico Madrid maimakon Juve da ake tunani da farko. Yanzu abin jira shine ranar da Atletico za ta karɓi bakuncin Barcelona a watan Nuwamba a gasar La Liga. Kada a manta, lokacin da sabon kocin Barcelona Ronald Koeman ya zo, ya ce baya buƙatar Suarez. A wasan da za mu buga da Atletico Madrid, ina fargaban kada Suarez ya zuba mun ƙwallo, ya zo yana celebration, yana wani haka, yana wani bubbuɗe kai.